Zai jawo zuwa ga karyewa azumi ba ya sumbaci iyalinsa. Su Larabawa da Turawa da Indiyawa duk da mafi yawa fararen fatan nan, su a gurinsu sun baga iyalansu, wato a fili ma suke yi, ba sa ɓoyewa, su kamar gaisuwa ce. Mu ne a nan dai gaskiya ba ma yi a fili. To shine ya ce an yi rukusa ga wannan ga mai azumin da ya san azuminsa ba zai kare ba. وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رجلا قبل امرأته، wani mutum ya sumbaci matarsa, wa huwa sa'imun fi Ramadan, yana yin azumi a Ramadana. Fa wajada fi zalika wajadan shadidan, sai ya ji zafi a ransa mai tsanani. Fa arsa mar'atahu tas'alu lahu an zalika, sai ya aika matarsa ta yi masa tambaya abin da yayi din ya saba wa shari'a. Fa dakhalat ala Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta je wajen Ummu Salama ta shiga ɗakinta. Fa zakara zalika laha, ta bata labari. Fa akhbaratha Ummu Salama, sai Ummu Salama ta amsa masa fatawa, ta amsa mata fatawa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sumbaci iyalinsa, wa huwa sa'imun, yana azumi. Faraja'at, sai ta koma, fa akhbara zawjaha, sai ta bawa mijinta labari bizalika da haka. Fa zadahu zalika sharran, sai ya ƙara shiga damuwa, yana ga ai bai kamata annabi ya abu a ce kai kuma kai irinsa ba. Wa qala lasna mithla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu ai ba kwatankacin manzon Allah muke ba, ba kwatankwacin adam muke ba. Allahu yuhillu li rasulihi ma sha'a, Allah yana halatta wa annabi alaihi salatu wassalam abin da ya ga dama. Summa raja'at imra'atuhu ila Ummi Salama, sai matar ta dawo wajen Ummi Salama. Fa wajadat indaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta samu manzon Allah yana nan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma li hazihi almar'ati, me yake damun wannan mata ko me labarinta? Fa akhbarathu Ummu Salama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala akhbartiha inni af'alu zalika, shin baki bata labari ba ni ma ina aikata haka? Fa qalat qad akhbartuha. Fa zahaba ila zawjiha fa akhbarathu fa zadahu zalika sharra. Ina bata labari kai ma kana yin haka, amma an gaya wa mijinta, mijin kuma ya ƙara shiga damuwa. Wa qala, ya ce lasna mithla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ai mu ba kwatankwacin manzon Allah muke ba. Allahu yuhillu li rasulihi ma sha'a, Allah yana halatta wa manzansa alaihi salatu wassalam abin da ya ga dama. Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya fushi. Wa qala, ya ce wallahi inni la atqakum lillahi wa a'lamukum bi hududihi, ni ɗin nan na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sanin iyakokin da Allah ya shata wanda ba a tsallakawa. Tilka hududullah fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. Wato wannan kissa a taƙaice ta fito mana da wani abu babba. Na farko ta fito da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fito mana da matsayin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta gaya mana muhimmancin karatu da neman ilimi, kuma ya gaya mana cewa da miji da mata za su iya yin tarayya wajen neman ilimi. Kun ga matsala ce ta faru tsakanin wani da matarsa, sai ga yayi kuskure. Wace hanya zai bi? Maimakon shi ya tafi ya je ya tambaya da kansa, sai ya turo matarsa ta je ta yi tambaya. Duk ko matarsa abin da ya fi mata sauƙi ta je ta tambayi uwar muminai Ummu Salama. Ta tambayi Ummu Salama, Ummu Salama ta ba ta ilimi akan abin da ta sani. Da aka zo aka gaya wa mijin, sai ya tawili, ya ce to ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana halatta masa abin da bai halatta wa wani ba, to da haka yana ga har yanzu dai yana cin kuskure. Ita ko matar sai ta dawo don ta gaya wa Ummu Salama cewa wannan fatawa da aka wa mijinta bai gamsu da ita ko bai karɓe ta ba. Sai ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya me ya kawo wannan mata? Sai aka ce masa ta zo fatawa ne game da kaza akan mijinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to biki gaya masa cewa ni ma hakan tana faruwa gare ni ba? Kenan ya nuna annabi ne abin koyi alaihi salatu wasallam. Sai aka ce ai an gaya masa. Sai ya ce wai kai ai ba irin mutane ba ne, kuma haka ne, kai Allah yana halatta muku wasu abubuwa, yana kuma wato wanda baya halatta wa mutane. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nuna fushi da bacin rai, fa gadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai ya ce wallahi inni la atqakum lillah, in dai kuna ga hakan abu ne mai abin nan ba, to ni na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sanin me Allah yake so. Ma'ana abin da manzon Allah ya ka tsaya nan. In an kaga wani abu mai daɗi da aka ce manzon Allah ya kai ma kai, in kaga wani abu mai wahala aka ce kai ma kai. In dai manzon Allah ya shiga ko ina a bi shi kawai alaihi salatu wassalam.
To akwai wanda yake jin shi wani abin sai ya ga kawai saboda zafin kansa yana kamar halaccin ya yawa. Yanzu wani za a bashi labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanka da iyalansa a banɗaki, shi ba zai iya yi ba, gani yake ba shi yana kamar yafi ƙarfin haka. Ko a ce manzo Allah yana zama ya saurari iyalansa suna magana, ya hira da su, sai ga ba shi da lokaci. Ko a ce yana taya su aiki, sai ga kabashin ya taya matarsa aiki ko ya shiga kicin aka yi aiki da shi, ce malam na gani a kicin fa, malam ne? Inna lillahi wa inna, malam a kicin? Ha, lalle malam an shanya malam, juya malam ake a gida. Ha, ba yasa muka ga malam duk ya sa farkwace, ashe juya shi ake a gida. To ba ƙara a juya ka a gida ba da a juya ka a waje. To duk waɗannan abubuwa ne da za ka ga ana faɗa waɗanda suka tabbata hadisi, amma mutum sai ya ji ko sun yi daɗi da yawa ko sun yi sako-sako da yawa, sai ya ji shi kamar wani mai kamala ne da shi bai kamata ya haka ba. Shi sa annabi ya ce ana atqakum lillahi wa a'lamukum bi hududi. Wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwata an abihi an Aisha ummi almu'minin radiyallahu anha annaha qalat in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'd azwaji wa huwa sa'im thumma dhahikat. Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle haƙiƙa wannan in din mukaffafa min ath-thaqila wasmuha damiru qissa wal bayan mahzub taqdiruhu innahu, tabbas yadda lamarin yake, saboda an sa lamul farqi bainan nafi wal ithbati, in mukhaffafa min ath-thaqila da in kuma bi ma'anan nafi. Tace annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sumbaci shashin iyalinsa yana azumi sai ta dariya, ma'ana ita ma tana ciki kenan. Wa hadathani an Malik an Ibn Sa'id anna Atikata ibnata Zaid bin Amr bin Nufail imra'ata Umar bin Khattab. Mata Sayyidina Umar sunanta Atika, ya Zaid bin Amr ce. Kanat tuqabbilu ra'sa Umar bin Khattab wa huwa sa'im. Takan sumbaci kan mijinta yana azumi, fala yanhaha, ba zai hana ta ba. Su dama al'adar Laraba suna wannan. Wa haddathani an Malik an Abi Nadri maula Umar bin Ubaidillah anna Aisha bint Talha akhbarathu. Aisha ɗan Talha ta ba da labari annaha kanat inda Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa dakhala alaiha zawjuha hunalika. Sai mijinta ya shigo, wa huwa Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq wa huwa sa'im. Fa qala Aisha ma yamna'uka an tadnuwa min ahlika fatuqabbilaha wa tula'ibaha. Me ya hana ka je inda matarka take ka mata kiss ka kuma yi mata wasa? Fa qala uqabbiluha wa ana sa'im, ina azumin zan sumbaci matattawa? Qalat na'am, tace kware. Kaje ilimi. Wa hadathani an Malik an Zaid bin Aslama an Abu Hurairah wa Sa'd bin Abi Waqqas kana yurakhisan fil qiblati lis-sa'im. Sun kasance sukan yi sauƙi ga mai azumi waɗannan sabon guda biyu sun bata, amma sun ce sai wanda ya san ba zai kai ga bata azumin sa ba. Ba ma fi tashdidi fil qiblati lis-sa'im. Imam Malik da ya ce an yi sauƙi sai ya ce kuma ga tsanani kuma akan mas'ala ɗaya yayi babi ko kuma yin wani babin, babu ma ja fi rukhsati fil qiblati lisan. An ce rukhsa dama abin ba mai sauƙi ba ne, kawai da an halatta maka ne in ba zai cuce ka ba. Fi tashdid kuma an tsananta idan ka san kenan bambancin wannan, wanda ya san azumin sa zai kare to kada yayi, wanda ya san azumin sa ba zai kare ba ko ba zai bayi zuwa ga karewa azumin ba to yayi, shine bambanci. Haddathani Yahya an Malik annahu balagahu أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت إذا ذكرت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم تقول وأيكم أملك لنفسه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nana Aisha uwar mu'mine ta kasance idan ta ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbatan iyalinsa yana azumi, sai ta ce waye yafi mallaka kansa kamar sa, waye zai iya mallaka kansa ba zai bari sha'awarsa ta rinjaye shi ba, ku ba za ku iya wannan ba. Qala Yahya qala Malik qala Hisham bin Urwata qala Urwatu bin Zubair lam ara lil qiblati lis-sa'imi tad'u lam ara al qiblata lis-sa'imi tad'u ila khair. Yace ba na ganin sumbata ga mai azumi za ta ba da alheri, za ta iya ba da ƙofa zuwa ga dama abu biyar sun ce mai azumi kiyaye su, da runguma ko da kiss da kallo da tintintini, huɗu kenan. Sun ce mu ce kiyaye wannan, dan za su iya kowanne za su iya kare azumi.
Sumbata, runguma, kallo, tintintini. Kowanne zai ba da ƙofa zuwa ga abin da ba zai kawo alheri ba ga mai azumi. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس سئل عن القبلة للصائم فأرخص فيها للشيخ وكرهها للشاب. To ga wani nan yayi fatawa. Shi fato Abdullahi dan Abbas, tsoho wanda sha'awarsa ta ƙare, shi ya sumbata. Saurayi wanda sha'awarsa take kan ganiyarta, to shi kada ya dinga sumbata yana azumi. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان ينهى عن القبلة والمباشرة للصائم. Abdullahi dan Umar ya kasance yakan ja kunne, yakan tsawatar bisa sumbata da kuma runguma ga mai azumi. Ba.